Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na to sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Yau muna tattare ne da wani sabon labari mai ƙunshe da abubuwan bal'an ajabi, ban mamaki, sannan kuma soyayya da cin amanar iyaye. A yau za mu kawo muku ne kaɗan daga cikin littafin, sannan kuma ku danna subscribe da alamar ƙararrawa na Autarsa YouTube channel don ci gaba da bibiyan mu. Wannan dai labari ƙirƙirarren labari ne wanda Habiba Idris mai suna Hubbi ta yi sa, wanda kuma ya isar da saƙo da yawa dangane da abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Ɓoyayyen al'amari ne wanda ba kowane iyaye suke ganewa ba dangane da 'ya'yansu, sannan kuma abu ne da yakan faru tsakanin ƙawaye. A yau dai ku kasa kunnuwanku, ku tsara, ku kafa, ku tsare, za ku ji mu ɗauke da wannan labarin. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu. Littafin Samira wallafar Habiba Idris wadda aka fi sani da Hubbi shi ne za mu fara kawo muku kaɗan daga cikin shi kamun mu shiga tsindin cikin littafin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi baki isa ba, ai ba haka muka yi alkawari da ke ba, akan wani dalilin zaki saurin amincewa da maganar Abba? Kin san yanzu fa kina yin aure shikenan duk wani jin daɗi ya yanke mana. Kuma duk wasu kuɗaɗe da muke samu, wallahi zaran kin yi aure shikenan kin daina samun su. Don wallahi miji ba zai jure baki kuɗi kullum ba. Barin dai miji kamar Kabir. Lallai ma Samira kin maida ni mahaukaciya, wato in ci kaina ko? Ina miki magana kina ji na. Dagowa ce ta kalle ta da jajayen idanunta da suka rine saboda kuka. To Lubna, dan Allah ya kike so na yi? Kin san dai halin Abba baya yin magana biyu, ba yadda na iya, dole na yadda. Wallahi da akwai yadda zaki Samira, haba dan Allah, kamar ba ke ba, duk kin bikin canja daga yadda na san ki. Ai kawai ki shirya mu koma wajen boka musaya kawar da maganar daga bakin Abba. Kin san dai ba mu shirya yin aure yanzu ba, ko ya kika gani? Samira ta ce, Lubna kenan, kin san fa Abba yana da tsauri, kin manta? Mun taɓa zuwa akan maganar kuɗin da na nema wajen Abban, bokan ya ce ya ba zai iya da Abba na ba, yana da riƙon addini da addu'a. Kin ga kuwa kawai ina ganin mu haƙura, ke ma Allah ya fito maki da miji ki yi aure. Cap, to wallahi Samira baki isa ba, ko zan yi yawo tsirara sai na lalata maganar aurenki. Kin san halina, kin san kuma wace ce ni Lubna. Tana kaiwa nan ta miƙe ta ɗauki mukullin motarta da jakar hannunta ta fita daga ɗakin. A falo ta sami Ammi a zaune, amma ko na tafi bata ce mata ba, ta yi ficewarta abinta. A can kuma gidan su Lubna, tana shiga ta tarar da ƙaninta Ahmad, inda take tambayansa ko yana da gurin zuwa washe gari. Ahmad ya shaida mata ba shi da shi. Duk da shaida mata da ya da washe gari yayi, bai samu kai ta inda take so ba. Nan take Lubna ta je ta hau motar haya bayan ta shaida ma mahaifiyarta cewa Samira za ta yi aure, inda mahaifiyar ta ce ko ita bata goyi bayan Samira ta riga ta aure ba, inda take gaya mata cewa ai gaskiya kar ta ɓata lokaci, ko motar haya ne ta hau ta tafi, domin ai ta girme ta. Da ƙarfe 11:15 na safe Lubna ta sauka a garin Sumaila, daga nan ta samu mashin ta hau suka ɗauki hanyar garin da za ta je. Tuni suka saki titin Sumaila suka nufi cikin dajin da ke yamma da garin Sumaila, sai da suka yi tafiya mai tsayin gaske sannan Lubna ta ce wa mai mashin ɗin ya tsaya a nan za ta sauka. Tana sauka. Sai da suka yi tafiya mai tsayin gaske sannan Lubna ta ce wa mai mashin ɗin ta ya tsaya a nan za ta sauka. Tana sauka ta sallame shi ta yi gaba abinta. Da ido mai mashin ɗin ya bi ta, ganin inda ta nufa babu alamun gida sai ta ɓace wa ganinsa, sannan ya juya kan mashin ɗinsa ya tafi. Tun daga nesa Lubna ta faɗa jin ana ambaton sunanta da na mahaifiyarta cikin wata mahaukaciyar murya mai tsoratarwa ga kunnen duk wani mai saurarenta. Amma abin mamaki, Lubna ko a jikinta bata ji wani tsoro ba. Tafiya take yi babu wata damuwa ko tsoro a tare da ita. Lubna, ki cire takalminki na ƙafar dama ganin inda kike, kuma ki ajiye mayafinki da jakarki duk a nan wajen kamin ki ƙaraso mana nan.
Wajen nan. Muryar da take faɗar wannan maganar kuma ta bambanta da ta ɗazu. Masu sauraron mu, kuna jin kaɗan daga cikin littafin Samira kenan, littafi wanda ya haɗa abubuwan al'ajabi, cin amanar iyaye da kuma tsantsar ƙawance. Shin me Samira take ƙulla da ita da Lubna, wanda har Lubna take ganin cewa ba su shirya yin aure ba? Sannan kuma wani irin sana'a suke da suke samun kuɗi? Sannan kuma uwa uba, Lubna za ta samu damar raba maganar auren Samira ko kuma? Ku biyo mu ku kasance tare da mu. Autar Soyayya YouTube channel naku ne har ila yau. Kada ku manta muna da littattafanmu wanda muka ɗora kamar Najib da Wacece Ni. Su ma za ku iya bibiyar su domin ku saurara ku ji saƙonnin da suke ɗauke da su. Sannan muna muku albishir da za mu kawo muku girke-girke na watan azumi, sannan kuma za mu riƙa kawo muku tarihin annabawan Allah tare da mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga zarar an fara azumi. Ku ci gaba da bibiyar Autar Soyayya YouTube channel don samun ingantattun shirye-shiryenmu. Muna godiya, taku a kullum Autar Soyayya.